Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ganin sauƙi sosai ga Yaya hankalina ya ɗan fara kwantawa, sai dai a ƙasan zuciyata tunanin wanda ya mishi wannan aika-aikar yake min yawo a rai. Don zuciyata ta kasa tsayuwa wuri ɗaya a tsakanin abu uku da nake zargi. Na farko dai ita ce Mary da nake zargin ta zo ɗaukar fansar ‘yarta a kan shi. Sai na biyu ita ce Samira da mahaifiyarta da ake zargi suna iya aikata hakan don abin da ya faru tsakaninsu ‘yan kwanakin da suka shuɗe. Wanda ‘yan uwa da abokan arziki sun fi zargin hakan gare su, don tun da Yaya Habib ya ji abin da na faɗa bai yarda ba shi, sai cewa da ya yi Mary tsoro ne da fargaba ƙila ya sa ta ta bar ƙasar a gigice. Shi yanzu buƙatarsa shi ne a san inda Mary da ake nema ta shiga tun daren jiya ɗin ba a ganta ba, kada dai kuma wani abin ya zo ya faru da ita. Ni kawai jin su nake yi don sanin wace ce Mary a yanzun da na yi don sanin halinta a kan komai da yadda wayewarta ya kai a America ɗin. Dole na gyagije ga nawa ciwon muna fuskantar nasa, don ni nawa tsoro ne da fargaba ya saukar min da ciwo na ɗan lokaci guda dama. Sai dai duk da na gyagije bai hana ka ga damuwa da tashin hankali a tare da ni ba. Idan ka kalle ni sau ɗaya sai na baka tausayi a yadda na koma. Hajiyan su Yaya ita kanta ta fice daga hayyacinta sosai. Don a nan gurin shi ita ma ta wuni a ranar, duk da ga ‘yan uwanta sun mata kara don sun cika asibitin sosai. Amma hakan bai hana Hajiya zama asibiti ba, ita ma da ka ganta ba ta cikin hayyacinta ko kaɗan a lokacin. Kowa hankalin shi yana a tashe da faruwar al'amarin. ‘Yan sanda sai aikinsu na bincike kan kes ɗin suke yi, ba su gane komai ba sai washegari ne da ɗayan mai aikin wanda bai mutu ba ya farfaɗo suka samu ɗan haske gare shi. Don ‘yan sanda na jin ya farfaɗo suka garzayo ɗakin da yake suna mishi tambayoyi yadda abin ya faru a gidan. Yake faɗa musu da misalin ƙarfe 2 da wani abu na dare suna kwance suka ji harbin bindiga. A inda ya gane ba Hausawa ba ne don Turanci ya ji suna yi a kan harbin da ɗayansu ya yi. Ogansu na mishi faɗa kan hakan yana faɗin, "Madam ta ce da mu ba ta son a harbi kowa a gidan nan. Kai ga shi yanzu ka harbi mai gadi, ƙila ma ya mutu. Yaran kawai ta ce mu kwashe ko da ba duka ba ne, ko ɗaya muka samu mu ɗauko mata. Ka zo za ka ɓata wa mutane shirinsu kuma." Ya ce, "Oga yana da bindiga fa a hannun shi, shi ya sa na harbe shi kada ya harbe mu." Mutumin ya ce, ina jin haka sai na shiga cikin tarkacen da ke ɗakin na ƙara lafewa sosai. Sun kai su nawa a naka ganin da suka shigo gidan? Ɗan sandan ya tambaye shi. Ya ce za su kai su takwas ko fiye da haka. Don sun kasu kashi-kashi a gidan, don har wajen gidan wasu sun tsaya daga cikinsu. Ni ma dai rabon wahala ya sa na fito waje da niyyar in gudu a lokacin da na ga hankalinsu ya ɗauke a cikin gidan. Ina jin ƙarar harbe-harbe na fito da niyyar gudu. Sai dai ban san akwai biyu ko uku a waje ba lokacin ne suka harbe ni. Sai ɗan sandan ya dakatar da shi da faɗin, "Kafin ka suma ba ka ji wani ƙarin kalamin da za mu riƙe a matsayin hujja ba a bakinsu?" Sai mutumin ya girgiza kai alamar bai ji komai ba. Ɗan sandan ya yi mai godiya bayan ‘yan rubuce-rubucen da ya yi a takarda. A lokacin ne saurayin ke faɗin, "Yallaɓai, na tuna da wani kalma da na ji sun faɗa ƙwarai a lokacin. Da suke faɗin we should rush mu bar garin nan yau komai dare kada a kama mu." Sai ɗayan yake faɗin Samuel fa da aka harba ya ce da shi za mu tafi.
Don bar shin a nan risk ne gare mu, don za a iya gane hakan ta hanyar shi. Don haka za mu tafi da shi kenan. Ɗan nazari ɗan sandan ya tsaya ya yi kafin ya miƙe yana wa saurayin godiya tare da fatan samun sauƙi. Ya fito ya leƙa a ɗakin da Yaya yake kwance. Bayan tafiyar ɗan sandan ne kowa ke faɗin albarkacin bakin shi kan abin da saurayin da ke mana wanki ya faɗa, wanda daga ƙauye ya shigo gari neman kuɗi. Dama Nasir ya ɗauke shi aiki a gidan. Ban furta komai ba don magana yana ɗan fara ɗauko ƙamshin gaskiya, sai nake jin ko a can gidanmu da yaran suke zaune kamar ba su tsira ba a hannun maƙiyan. Don za su iya cin masu can su ɗauke su tunda sun yi niyyar yin hakan a kan yaran nawa. Hakan ya jawo hankalina kasuwa gida biyu a gurin tunani yanzu. Zuwan Mamu da Kawu ne ya ɗan kwantar min da hankali. Don sun samu labarin abin da mai wankinmu ya faɗa tun suna gida. Kawu ne yake faɗin ki kwantar da hankalinki. Tunda har Allah ya sa sanin gane wani abu mara kyau. Tunda har Allah ya baki sanin gane wani abu mara kyau yana shirin faruwa da yaran. Na ji a jikina kuma har hakan ya faru. Sai in gode wa Allah in dage da yin addu'a, don addu'a ita ce takobin mumini. Allah ya ƙara tsarewa, insha Allahu Allah zai ba wa Yaya lafiya ya tashi da yardar Ubangiji. Wannan kamar kina nuna wa Ubangiji rashin godiya ne. Yau da a ce wannan abin ya zama sanadin rasa Umar fa. Ashe ba za ki zama mai tawakkali ga jarrabawar Ubangijinki ba, Fatima? Jin kalamin Kawu ya sa na ɗago kai ina kallon shi tare da ƙoƙarin share hawayen da ke zubo min a lokacin. Bayan Kawu ya miƙe don shiga ya ga ɗan nasa, ya rage wurin da ni da Mamu sai Amma da ke lazumi tana sauraron mu. A hankali na ce, Mamu, yaran ba sa damun ki ko a can? Don na san su da fitina idan ba su ga ɗayanmu a tare da su ba. Sai da Mamu ta sauke ajiyar zuciya take faɗin ba sa fitinar komai tun daga Sadiya nan da Mariya suna gani. Yau dai ne ita 'yar fitinar ta matsa da kiran momi momi. Ina jin Mariya tana lallashin ta, ita ma kanta Mariya ai abin ya buge ta sosai don ba ta a cikin daɗin rai duk yinin yau ɗin. Sai lokacin Amma da ta shafa addu'a take faɗin yau ina za ta ji daɗi wanda kake tare da shi yana a cikin wani hali haka mara kyau. Mamu, na faɗa muku ni zuciyata ta fi karkata gun Mary ɗin nan don ‘yarta da Yaya ya karɓe a hannunta yanzu. Kada ki ce haka, Sayyada, don zato zunubi ne ko da ya zama gaskiya, don haka ki daina wannan zargin. Sai ya kasance ita bata ma san da wannan zancen ba sai wani ya taka sawunta ya yi wannan aikin. Abin ne da kama ai, dole 'yar nan ta yi zargin hakan. Don biri ya yi kama da mutum, ga shi an neme ta an rasa a garin nan tun jiya. Wataƙila tsoro ta ji kamar yadda Habib ya faɗa ai. Ana kan bincike dai, insha Allahu gaskiya za ta bayyana komai daren daɗewa. Fatanmu dai Allah ya tayar da kafaɗar shi ya ba shi lafiya, ya sa hakan ya zamo mishi kaffara a yanzu. To amin amin. Amma ta faɗa tana kawar da kai tare da faɗin ni dama auren Sadauki da kafirar nan bai taɓa kwanta min a rai ba. Sai a ce rabon 'yar nan ne dai kawai ya kai shi ga aurenta. Amma wannan ai ba macen nuna wa tsara ba ne a fage, don ban ga wani abin da ya ja shi gare ta ba. Aure ne Gwaggo, Allah ya ƙaddaro akwai aure a tsakaninsu da rabon 'yar nan da kika faɗa yanzu. Idan ba wani abu ba ai sai ya ba ta 'yarta ta ƙarata can da ita ta bar nan don nan ya zauna lafiya, amma Amma ke faɗin haka. Amma wai kin san dai da wannan matar ta saka aka ƙwace wa Yaya komai a can da farko kamar za su rabu da shi, sai ga su kuma sun ƙara ɗinkewa daga bayan nan. Ke 'yar nan ki bar wannan zancen, aka ƙwace mishi dukiya kuma yake zaune tare da ita? Ƙwarai Amma, don kawai ƙara aurena da ya yi daga bayan nan. Taimakon Yaya guda shi ne tun farko sun yi alƙawari a rubuce cewa ga addinin shi ya yarda mishi ya ƙara aure. Kuma ta amince da hakan, sai dai lokacin da ta san da zancen aurena da shi ta kai shi ƙara kotu. Dole kotu ga al'adarsu na can ta raba dukiyarsa biyu ta ba ta rabi. Ba ta san da yana dabarar turo arzikin shi gida ba, daga bayan nan kuma da ta sani ta biyo shi har ƙasar nan da jidali, wai a cewarta tare da ita suka samu arzikin. Don me zai munafunce ta ya yi hakan ba tare da saninta ba? Rikicin gangan kenan. Wannan ta zama sarƙa mai rikicin gangan. Arziki nasa sun haɗa ƙarfi ne tare da ita? Gwaggo, kin san su ga al'adarsu ai haka abin yake, namiji bai da halin yin wani abun ba tare da sanin matarshi ba irin namu na nan.
Yau ina mahaukaciyar uwarshi ta zo ta ji wacce ta fi ta fankama da abin ɗanta. Ita da an yi zance za ta ce ni uwar maza ne masu arziki kuma. Yau ni wannan jahilci ko hauka za a kira wa Jummai? Yau dai idan Umar ya faɗi ya mutu, ke Aruwa kin fi ta kaso a cikin abin da ya bari. Shi ne kawai baƙin ciki da hassadar Jummai dama da take. Amma ni ban taɓa tunanin irin wannan ba a rayuwata. Idan za a bar min shi, ya fi a bar min tarin arzikin da Hajiya ke hange. Abba, ke kika san wannan Aruwa. Rikicin Jummai ai ba sai da dalili ba. Abin ya zame mata jiki don ita ba ta bar kowa ba. Duk da wannan abin da ya same ta bai sa Jummai yin nadama ba, don ɗazun nan kuna cikin wurin yaron nan take faɗin wai dama ana son ya tafi a mamaye abin da ya tara. Har abin ya so zama musu faɗa da Hadiya, shi ne dalilin da na tura Hadiya gida ɗazun. Don ba za mu taru a nan ana sayar da hali ba, mutane suna tafiya da mu a baki. Kai, halin Hajiya sai ita. Duk da bawan Allah nan yana cikin wannan halin bautar Ubangijin zukatan mutane baya a kwance take wannan furucin. Mamu ne ke faɗin wannan magana tana kaɗa kai, ta ci gaba da faɗin wa take zargin ya aikata hakan yanzu gare shi. Na nisa tare da faɗin ni zancen Hajiya bai taɓa damuna ba a yanzu. Matar da ta je neman wacce za ta kifar da mutuncina a gidan yaya don kawai ƙiyayya irin nata. Me kuma za ta yi ko ta faɗa a kaina yanzu in ji zafin shi? A kwance take amma zuciyarta na cike da sharri. Kawai lamarin Hajiya sai addu'a a gare ta idan tana da rabon shiryuwa. Allah ya gyara halinta. Na ɗauka wannan abin da ya same ta a yanzu zai sa ta yin nadama, sai ga shi har yanzu zuciyar Hajiya bai saduda ba, ga yawan aikata sharri ga wanda ke tare da ita. Kafin wannan abin ya faru, na fito da safe na samu Mama Asabe waje tana kuka, nake tambayar ta. Da farko bata so faɗa min ba, sai da na matsa da nuna mata damuwa na take faɗa min ita ta gaji da halin Hajiya. Don duk ɗawainiyar da take da ita ba ta ganin haka. Wai jiya don ta ce a kira ni in duba ta take faɗin ta fahimci akwai makircin da muke ƙoƙarin ƙulla mata ni da ita. Don ta ga yadda take shige min idan na shigo tana wani yabona, to ta sani. Duk kinibibin da nake kallo na kawai take. Don ta gane nufinmu a kanta, so nake kawai na ƙarasa nakasa ta. Sai na ce mata, haba Hajiya, wannan wani irin magana ne? Yarinyar nan fa ita ce fa silar samuwar sauƙinki a yanzu. Sai cewa ta yi da ni ko da ban zo ba idan Allah ya nufa za ta warke ne. Ta tsane ki, ta tsani duk wani ahalinki. Jin hakan da na yi na ce wa iyazu billahi Hajiya, mai ya yi zafi hakan? Uwar jikokinki ne fa kike aibantawa hakan. Ni ce shaiɗaniya kike nufi da kike kore min shaiɗan ko me? To bari ki ji. In dai akan wannan yarinyar da ta yi sanadiyyar bari na ɗakin aurena kike ƙoƙarin kuranta ta a gabanki. Zan yi ƙoƙarin ƙara ta gaba, ki sani ba ni ba ke Asabe. Dama na san ba don Allah kike min abin da kike min ba, don wani manufa taki ne kawai. Don da ba za ki goyi bayan yarinyar nan ba haka. Alhalin kin san irin ƙuntata min da suke yi da ita da uwarta. Mama Asabe ta ƙare da faɗin yanzu Fatima ya dace duk irin ƙoƙarin da nake da Hajiya ta ce min wai ba don Allah nake kula ta ba. Don haka ni na gaji wallahi, tafiya ta zan yi, ba zan iya wannan abun ba gaskiya. Jiya sai abin da Hajiya ta manta ba ta faɗa min ba. Na ce Mama, don Allah ki yi haƙuri kada ki ce za ki tafi don yaranta yadda suka ɗauke ki ba za su ji daɗin hakan ba idan kin tafi. Hajiya halinta sai ita, wallahi ya kamata a ce yanzu kin saba da wannan halin nata. Ita da kanta za ta dawo ta neme ki ai. Tunda ba za ta iya wa kanta wani lalurar ba, dole sai an taimaka mata. Ba mu rufe baki ba muka ji muryarta tana kiran Mama Asaben, amma ta ce ke ki duba min wannan abin mamakin don Allah. Wai mutum na ƙoƙari da kai kake masa wannan bala'in haka don wani dalili naka can. Ganin su kawu sun miƙe daga inda muke iya hangen su a zaune suna magana sun yi cikin ɗakin da yaya yake kwance da sauri. Saurin miƙewa muka yi lokaci guda don ba mu san abin da yake faruwa ba a ɗakin. Suka miƙe zuwa ɗakin nasa.
Kusan ni ce a gaba wurin shiga ɗakin. A tsaitsaye na samu su kawu suna gaida yaya ɗin da yake kwance yana bin kowa da idanuwan shi. Sai dai duk gaisuwar da suke mishi bai amsa ba, sai bin su yake da idanuwan shi, kamar wanda bai ƙarƙare farfaɗowa ba a lokacin. Zuwan mu kusa da shi ya yi daidai da ƙarasowar su Hajiya gurin. Hajiya tana riƙe a hannun 'yan uwanta. Ganin su ya sa muka ɗan tsaya a bayansu kada sai gaida shi da jiki suke mai. Ina gefe tare da Mamu da Amma, sai hamdala nake ga Ubangijin talikai da ya rufa mana asiri yaya ya samu lafiya. Ganin ba za a sarara ba a lokacin ya sa na ƙarasa bakin gadon. Na fara faɗin, "Yaya, sannu, ya jikin?" Sai lokacin ya ɗan juya kanshi yana ƙura min ido kafin ya yi ƙoƙarin buɗar bakin shi. Yana son yin magana sai dai ya kasa. Sai kuma ya lumshe idanuwan shi a hankali. Ganin hakan da ya yi ne wani kuka ya kuɓuce min lokaci guda. Ba ni kaɗai ba, kusan matan da ke ɗakin hawaye suke a lokacin. Amma na faɗin, "Sadauki, sannu, ya jikin kuma?" Tana share hawaye. Jin muryar Amma ɗin ya sa ya ƙara buɗe idanun shi a hankali yana kallon mu. Ya ƙara ɗaga ido ya kalle ni a karo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.